Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan aro kashi na 11. Tana kicini ya buɗe jakar ta ji mangwaro guda ya faɗo mata a kai tim. Kai ka kai ka kai, ta faɗa tana dafe kanta. Sannan ta ɗauko mangwaron da ya faɗo mata tana nuna shi da yatsa tana faɗin, tun da ka buga min kai, alƙur'an sai na maka shan azaba. Lokaci guda kuma ta ja tsaki tana faɗin, kai mangwaro ba ta kai nake ba. Ka bari na samu abin da zan samu a cikin jakan nan kafin na dawo kanka. Ni da kai akwai amana ai. Ta ƙara shi tana kuma janyo jakar. Sai dai faɗuwar wani mangwaron da ta kuma ji ne ya sa ta tsagaitawa. Ta so mu ƙoƙarin miƙewa tana tunanin kada mai jakan nan yana saman bishiyar. A hankali ta so mu ƙoƙarin ɗago kanta. Ai a zabura ta saki wani irin ƙara sakamakon hango mutum da ta yi akan bishiya riƙe da bindiga. Bindiga! Bindiga! Kalaman da ta riƙa furta kenan jikinta na kyarma. Ba ta yi wata wata ba kuma ta suri takalmanta da jakan maganinta a hannu ta soma gudu. Mu'azzam da ke riƙe da bindigarsa tun ta yarinta, ya dirgo daga kan bishiya ya soma ƙoƙarin bin bayan ɓarauniyar yarinya, wacce bai taɓa ganin ko mai kamanninta a gidan gonar ba duk zuwansa. Gudu take tana waige tana hango alamun mutum na nufota. Rumbun da ke aje na abincin dabbobi ta yi ta shige haɗi da rufo ƙofar. Musaddiq da ke cikin ɗakin aje abincin da aka bashi ya gyara yana yi yana turɓune fuska. Kamar daga sama ya ji an turo ƙofar an shigo. Ya dakata da abin da yake yana dubanta da mamakin yadda take leƙen mutumin da ke binta. Motsin mutum da ta ji a bayanta ne sa ta juyo babu shiri. Aiko ta razana ganin fuskar Musaddiq ɗin duk ta ɓaci da ƙura. Shi ma sai ya razana da kwalliyar da ke fuskarta, da yadda duk ta dame kwalliyar ta ɓata mata fuska sakamakon gudun fanfalaƙin da ta yi. A tare suka saki wata irin ƙara, kowa yana ganin yayi gamo. Sai kuma Ajida ta soma matsowa kusa da shi tana kuma zuru-zuru da idanu. Musaddiq bai daina binta da kallon tsoro da mamaki ba. Kafin ya ankara ta tsuguna tana ƙoƙarin janye takalmin da ke ƙafafunsa. Janye ƙafarsa yake yana faɗin, ke, lafiyarki kuwa? Wace ce ke? Ke ki sakar min ƙafata. Amma Ajidda bata fasa janye takalmin da ke ƙafar Musaddiq ba. Har ga Allah tsoro ya kama shi sosai ganin yadda wannan halitta ke janye masa ƙafa. Bata fasa janye takalmin ba sai da ta cire shi gaba ɗaya ƙafar Musaddiq ta bayyana. Ganin ƙafar Musaddiq ɗin ya sa ta ajiyar zuciya. Ta kai hannu ƙirji tana dafewa da faɗin, wai, ashe mutum ne. Mamaki ya kuma kama Musaddiq, ganin ita ce ya kamata ya ce ashe mutum ce. Amma wai shi take yi wa zaton ko ba mutum ba ne. Ya kafe ta da idanu cike da mamaki yana mai kuma turɓune fuska. A Jidda ta ɗago idanu daga duken da take tana duban fuskar Musaddiq da ƙura ta yi masa futu-futu. Lokaci guda kuma ta tuntsire da dariya tana nuna fuskar tasa tana faɗin, wallahi sai ka ce kuran tashi. Yanda ta wage haƙwaranta tana dariya ga jambaki har kumatunta. Ya yi mugun bawa Musaddiq dariya. Take shi ma ya buge da dariya yana nuna ta. Ita ma bata fasa nuna shi tana ci gaba da dariya ba. Sai kuma cak ta tsaya da dariya da take sakamakon jiyo motsi da ta yi daga waje kamar wani na zuwa. Ta zan ba zai wuce mutumin da ta so balla a jakarsa ba. Fit ta haɗiye dariyar tata, ta yi saurin yi wa Musaddiq alama da ya shiru. Musaddiq ma ya daina dariyar, ya yi shiru yana dubanta. Sai kuma ta ƙare masa alama da hannu akan shi ma ya duka ya ɓoye. Babu musu ya duka ya ɗan ɓuya. Suna jin motsin na kuma matsowa inda suke. Suka yi likimo suna sauraro, har kamar an taɓa ƙofar, sai kuma suka ji an koma ba a shigo ba. Sai da suka tabbatar sun daina jin tafiyar sannan a Jidda ta sauke ajiyar zuciya, tana farta, Allah ya cice ki Jidde, yau da kin sha harshashi. Musaddiq ya dube ta yana faɗin, wai ke gudun me kike ne? Wace ce ke ma wai? A Jidda ta miƙe tana faɗin, ɓarawo ne ya biyo ni, da kyar na sha, har da bindiga a hannunsa. Musaddiq ya ce, ɓarawo kuma? A nan? Bayan duk masu gadin da ke tsaron babbar ƙofa? Oho, baka yadda ba amma ka biye min muka ɓuya? Na faɗa maka har bindiga ce fa da shi. Allah ne ya kare bai gamu ba, da ya haɗa da kai. Musaddiq ya ɗan yi tsaki a hankali, a Jidda kuma ta ci gaba da nuna fuskarsa tana dariya tana faɗin, yauwa, ashe dariya nake ya katse min. Girgiza kai Musaddiq ya ce, ke, wai baki da hankali ne? Tsaya ma, wai me kike yi a nan? Sai a lokacin Ajida ta tuna abin da ya kawo ta, magani ta zo yi. Jakata, ta furta tana shafa bayanta. Lokaci guda ta ci gaba da furta, na shiga uku, na zubar da maganin. Shi kenan yau inna Kelli sai ta halaka ni. Wayyo, na shiga uku, na mutu na lalace. Tana magana tana kuka tana kuma lalaman maganin. Take dariyar da Ajida take ta koma kuka. Har ga Allah ya da dariyarta ta ba Musaddiq dariya, haka ma kukanta ya bashi dariya. Hannayenta biyu ta sa a kai tana ta kuka. Dan yana dariya kukan nata har kuma ta fara bashi tausayi. Ya yi ƙoƙarin sai ta kansa yana faɗin, ki nutsi ki faɗa min me ke faruwa. Ajida ta kuma fashewa da kuka tana faɗin ta zubar da maganin. Musaddiq ya ce, wani magani?
Maganin masu gidan nan da innata ta aiko ni in kawo. Sai a sannan Musaddiq ya fahimci 'yar mai maganin Anti Nura ta ce. To yanzu ya kike so a yi? Musaddiq ya tambaya. A Jidda na ci gaba da kukanta take faɗin, ni wallahi ban sani ba. Abu ɗaya da na sani shine yau zan yaba wa aya zaƙi a hannun Inna Kellu. Wace ce Inna Kellu? Inna ta ce, ta ba shi amsa kai tsaye. To yanzu me zaki ce wa mutanen gidan da kika zubar musu da maganin? Ni ban sani ba, kai za ka ce musu, ta faɗi tana nuna shi. Ni kuma, ta ina na san su da zan shiga na sanar da su kin zubar musu da magani? Cewar Musaddiq yana dubanta. To ba kai kana musu aiki ba, ai kai ka san su. A'a, ni aiki kawai nake musu, kuma masu gidan ba su da kirki balle na shiga na miki kwaba. Ni ma aikin da ya shafe ni kawai nake, ko shiga gidan ba na yi. Ajidda ta yi zuru da ido tana faɗin, to yanzu ya zan yi? Don Allah ka taimake ni ka shiga ka tsara musu zancen kaji, ni sai na ji da Inna Kyallu, don Allah kuran tashe ka taimake ni. Sunan da ta kira shi da shi ya sanya shi dubanta kaɗan ya ce, ke, me kika ce? Ta yi saurin kama baki tana faɗin, to ban san sunanka ba. Ba lalle ki sani ba, makeup abuser. Sunanka kenan? Ta tambaya tana dubansa. A'a, naki dai, ya ba ta amsa kai tsaye. Ni suna na a Jidde, Jidde, Jiddodo, ɗiyar Kyalli mai warka warka, ka fahimta? Musaddiq ya zuba mata idanu ganin yadda take jero sunaye. To ai sunayen naki da yawa, wanne zan ɗauka? Duk wanda ka ɗauka ma yayi, ta ba shi amsa kai tsaye. Sai ya murmushi kaɗan, sai ya kuma cewa, to yanzu ya za a ki fita, ɓarawon na neman ki. A Jidda ta zaro idanu tana faɗin, ni ba zan fita ba sai ka min alƙawarin zaka shiga gidan nan ka kare ni, kafin gobe in ta niƙo gari ta zo da kanta. Ya girgiza kai yana faɗin, ni bana alƙawari. To ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Ta yi magana tana ƙoƙarin dukawa. Ke tashi, ba sai kin durƙusa ba. Naji, zan yi magana da abokina da yake aiki a gidan, shi yana shiga ciki. To amma me zan ce musu? Na ce musu ɓarawo ya biyo mai maganin? Bai kai aya ba ta yi saurin dakatar da shi, a'a, kar ka ce haka. Musaddiq ya tsare ta da idanu yana faɗin, to ƙarya kike min kenan. Ajidda ta shiga raba idanu tana wasa da yatsunta. Murmushin yaƙe ta yi wanda ya bayyana da haƙwaranta da suka yi yalo saboda ba sa ganin brush. Sannan ta ce, ai dama ƙarya na maka, bari in faɗa maka gaskiya. Kana ji? Tsinkar mangwaro zan yi, shi ne ya biyo ni a guji har da bindiga. Musaddiq ya ce, to ya ce ɓarauniya kenan. A Jidda ta fito da harshenta ta dangwala ɗan yatsanta manuniya tana faɗin, aradin Allah ban ɗauki mangwaron ba, ai kai shaida ne, ka ganni da shi. Sosai ta bashi dariya, musamman ma rantsuwarta. Ya jinjina kai yana faɗin, shi kenan. Yanzu ki je, ni na san me zan ce wa abokin nawa, sai ya faɗa musu. Ita ma ta jinjina kai tana masa godiya. Har za ta fice ce tsaya, ta dawo da baya tana dubansa. Idan kika fita haka mutumin nan da yake binki zai gane ki. Bari na miki dabara yanda ba zai gane ki ba. Ya ƙarasa yana cire malfar kansa. Ya ɗora mata akai yana faɗin, yauwa, kin ga haka ba zai gane ki ba, kina iya tafiya. Murmushi ta sakar masa tana mai furta, na gode. Yanda take murmushin tana sanne ido ya mugun ba Musaddiq dariya. Aiko nan ma ya tuntsire da dariya. Take a Jidda ma ta tuntsire da dariya tana mai kuma duban fuskarsa mai lulluɓe da hazon ƙura. A haka ta fice tana dariyarsa yana dariyarta. A ɓangaren Ma'azam kotun da ya bi bayan yarinya bai cin mata ba, sai ya yanke shawarar tambayar securities ɗin gidan ko sun ganta. Sai dai kafin ya isa wajen securities ɗin ya hango Dadi da Kawu Salman sun fito daga wani babban ofis suna tattaunawa. Kawu Salman ɗin yana nuna Dadi wasu takardu. Ko ba a faɗa ba ya san akan business ne. Suna hango shi fara'ar Dadi ta ƙaru. Ya ma daina sauraron abin da Kawu Salman ɗin ke faɗa masa, wanda shi ma tuni ya tsaya da buɗe takardun yana duban ɗan ɗan uwan nasa, wanda san ba sa shan inuwa ɗaya. Ma'azam na ƙarasowa Dadi ya tafi ya ɗan rungume shi yana faɗin, a'a, inspector, saukar yaushe? Ma'azam na murmushi ya ɗan sadda kai ƙasa yana gaida Dadi. Su duka biyun annuri na kan fuskokinsu. Kawu Salman ya ɗan gyaran murya na faɗin, siriki na rungumar sirikinsa? Nan dai ba Abuja ba ne. Murmushi bai bar fuskar tasu ba Dadi yake faɗin, ai Ma'azam ɗana ne ba sirikina ba. Ma'azam ya ɗan kaikaito yana duban Kawu Salman. Irin duban da yake masa tun yana yaro shine dai akan fuskarsa har yanzu. Gaishe shi ya cike da girmamawa yana tambayar ko ya same su lafiya. Kawu Salman ya ce, lafiya lau Mr. Officer. Sai ma bautar dukiyarku da nake kan yi, wanda yayana ya hana a cire muku kasan ku tun kafin rashin ‘yar uwarka. Take a nurin da ke fuskar Dadi ya ɗauke, ya dubi Kawu Salman yana faɗin, Salman, ya isa haka. Kawu Salman ya ɗan taɓe baki kaɗan yana mai da hannayensa baya. Ni zan shige meat factory, aiki yana jira na. Ya faɗi yana ƙoƙarin shigewa. Lokaci guda kuma ya kai kaito ya dubi Mu'azzam ya ce, ina maka barka da zuwa ɗana Mu'azzam.
Murmushi Mu'azzam ya sakar masa yana mai jinjina kai ba tare da ya ce komai ba. Kawu Salman na shigewa Dadi ya kamo kafaɗar Mu'azzam guda ɗaya yana faɗin, "Mu ƙarasa cikin, inspector." In ne yana ganin sa ta soma masa lale marhabin kamar ta goya shi don murna. Anti Shema'u ma da ke zaune a wajen ta yi masa barka da zuwa cike da kulawa. Take ta tana da wayar da suka yi da Momi. Ba za ta taɓa bari Mu'azzam ɗin ya fahimci wani abu ba. Kakarsa sai nan nan take da shi don farin ciki, da na ta soma masa tayin abinci daban-daban. Har ma tana tambayarsa ko akwai wani abu da yake so a girka masa a gurguje. Mu'azzam ya ce, "A'a in ne, zan ci duk abin da ya samu. Amma zan yi wanka na duba mami tukunna, in ya so sai mu ci abincin dare gaba ɗaya." "Har dare baka ci komai ba? Daren fa da saura." "In ne babu komai, ai ba wani yunwa nake ji ba. Zan duba mami sai na ɗan huta." Miƙewa tai tana faɗin, "Mutum ya tafiya bai sa komai a cikinsa ba, ba dai a gidan nan ba." Ta ƙarashe tana mai kiran ma'aikatan. Mu'azzam ya bi ta da kallo, murmushi akan fuskarsa, zuciyarsa ko cike da ƙauna ahalinsa. "Kai dai an yi a yawale," Musaddiq ya faɗa da murmushi akan fuskarsa yana mai ƙoƙarin ƙarasowa cikin falon. Jiyowa Mu'azzami saboda jin muryar Musaddiq ɗin. Ya ƙaraso shi ma fuskarsa cike da fara'a suka yi musabiha tare da rungumar juna. "Wai dama kana tafe? Kuma shine baka faɗa min ba? Ai da na shirya maka wani abu. Ka san nan gurin ba shi da wani daɗi ko kaɗan." Da mamaki Mu'azzam yake duban Musaddiq da ke sanye da yunifom ɗin ma'aikatan gidan gona. "Lallai na ga alamar gurin nan ya maka daɗi. Kuma maganar gaskiya na ji daɗin ganin ka a haka da wannan yunifom ɗin." Musaddiq ya furzar da huci kaɗan yana waige-waige don ya tabbatar inna ba ta wajen. "Ai ni kawai matan nan ta gama da ni wallahi. Wannan jarababbiyar tsohuwa ni dai ban san ya zan da ita ba. Ta gama da Musaddiq Marwan Gamji, ni kuma kalar ta haƙa dara kenan." Ya magana yayin da suka jera suna tafiya hanyar ɗakin Anti Nuratu. Mu'azzam ya ci gaba da faɗin, "Hakan yana da kyau Musaddiq. Kaga wata rana kai ne zaka ci gaba da kula da business ɗin ahalinmu. Wannan shine mafarkin Dadi a kullum. Wani daga cikin mu ya kula da kasuwancin ahalinmu. Sai dai ni tuna Allah ya kaddara ba ɗan kasuwa ba ne, kamar yadda Dadi ya ci min buri. Ni ɗan sanda ne. Na ji daɗi sosai da na ga kai ɗin zaka cika burin Dadi. Ina alfahari da kai Musaddiq. Kawai ka fito fili kai ma ka ce kana farin ciki da ƙuntatawa rayuwata da aka yi." Musaddiq ya faɗa yana kuma ɓata fuska. Murmusawa nan karan Mu'azzam ya kai kaito yana duban Musaddiq sosai. "Wata rana za ka fahimci in na gata taimaka Musaddiq. Dukkanmu muna ƙaunar ka, sannan muna son ci gabanka." Ya yi magana da kyakkyawan murmushi a fuskarsa. Gajeren murmushi Musaddiq yana faɗin, "Sai ka shafa watanni a Abuja ka ji bana nan sannan zaka ce a dawo maka da ni. Sannan ka ce kakarka bata kyauta ba da ta ɗauke ni." Mu'azzam ya ɗan ɗaga fuskarsa yana ci gaba da taka a hankali ba tare da ya dubi Musaddiq ɗin ba ya ce, "Ai dai ko ba komai na huta da rashin jinka." "A waƙa zaka ce? Za mu gani ai. Na san rashi na a gare ka tamkar rashin police force ne." Cewar Musaddiq ɗin daidai lokacin da suka tura ƙofar ɗakin da Anti Nuratu take cike da sallama. Anti Shema'u suka tadda ta gama kimtsa mami ta ɗora ta akan wheelchair. Ta faɗaɗa murmushinta tana duban Mu'azzam ɗin. "A'a, Mu'azzam ka shigo? Ai ko har na gama shirya ta zan kawo ta wajenka. Sai gashi ka shigo ma." Cike da jin daɗin yadda Anti Shema'u ke kula da mahaifiyarsa ya ce, "A'a, dama zan shigo anti. Sannu da ɗawainiya fa." Anti Shema'u ta yi saurin katse shi da faɗin, "Aha ba dai Mu'azzam. Wani irin ɗawainiya kuma? Kawai na ɗora daga inda ‘'yar uwata Anti Hajara ta tsaya ne. Anti Nuratu ai ‘'yar uwa ce a gare mu. Ka daina mana godiya kamar wata hidima muke. Ciwo ai yana kan kowa. Fatanmu dai Allah ya bata lafiya ya tashi kafaɗinta." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Daidai sanda Mu'azzam ɗin ya ƙaraso gaban wulciya ɗin ya duƙa. Anti Shema'u kuma na kuma gyara mata kanta da ya ɗan lanƙwashe a karkace. Mu'azzam ya zuba mata idanu zuciyarsa falƙaunarta gami da tsananin tausayinta. Allah sarki, ina ma wani na iya yaye wani cuta, da ya ba da duk abin da ya mallaka, ko da rayuwarsa ce, don mahaifiyarsa ta samu lafiya. Sai dai ba haka abin yake ba. Allah shi ne yake jarabtar bayansa da cuta, ba don ya ƙi su ba, sai don ya jarabci bayansa da wannan cutar, sannan kuma ta zame bayansa na ƙwarai kafara. Lokacin ina ta shigo tana tambayar ko mai maganin ta iso? Kirjin Musaddiq ya ba da wani irin dam, dan sai anzu ya tuna da Ajidde da yanda suka yi da ita. Ina ta ci gaba da faɗin, "Shema'u, ki kira ta mu ji ko lafiya bata iso ba. Ni ba na so ana sako shiririta a cikin lamarin jinyan nan." Anti Shema'u ta ɗan dabirce tana faɗin, "Ai inna tunda ta ce tana tafa tana zuwa, ina ga abin hawa ne bata samu ba." Musaddiq ya carab yana faɗin, "Tsaya, wai mai maganin mami? Ai kuwa ta zo, amma sai dai akwai maganin da ta mance bata taho da shi ba. Shi ne ta koma, sannan bana zaton za ta dawo a yau, don wajen da take da nisa sosai a nan, kuma kamar garin da hadari." Duk suka jiyo suna dubansa.
Kafin Inna ta ce, "Wannan ai shiriri ta kenan. Kuma ta rasa wanda za ta yi bayani sai kai?" To ai ni ta samu ne inne, shi yasa ta faɗa min. Bai kai aya ba ta ce, "Da Allah rufe min baki." Ta duba Anti Shema'u tana faɗin, "Shema'u, kira min matan nan in ji bayani daga bakinta, dan ni ban yarda da zancen Gidaɗo ba." Anti Shema'u ta jinjina kai tana faɗin, "To inne, zan kira ta." Shi dai Mu'azzam bai bi ta kansu ba, hannun mahaifiyarsa a riƙe cikin nasa har lokacin. A haka har ya rage ɗakin daga shi sai ita. Addu'o'i ya dinga mata har Shema'u ta shigo ta tadda su. Nan take sanar masa cewar mai maganin ta ce zuwa gobe ma za a iya bata, tunda a lokacin ruwa ake kamar da bakin ƙwarya. Da kuma ƙarasuwa tana faɗin, "Ka je ka huta ka ci abinci Mu'azzam, ai ga nan ga kuma Hindu, za mu kula da ita." Murmushi ya ɗan yaɗi da miƙewa tsaye yana yi wa Anti Shema'u godiya. Yana fita Anti Shema'un ta yi ajiyar zuciya, sannan ta furzar da huci a hankali. Ta maido da ruwanta ga Anti Nuratin tana aika mata wani mugun kallo. Nakashasshiyar banza, ta faɗi tana hankaɗa wulciya ɗin nata gaba. A ɓangaren Ajida kuwa, ko da ta koma Kyalli gida babu taro babu sisi. Jibgarta ta yi ta jefa ta a ɗakin awakai ta ce ta kwana da su. Dan ɗakin da Kyalli ke ajiye dabbobi har turke ta yi wa Ajidde, wanda duk sanda ta yi mata laifi take ɗaure ta anan ta kwana tare da dabbobi. Haka ta yi lamo a jikin tauren da Kyalli ta ɗaure mata ƙafa, tana rungume da hular da ma'aikacin gidan gonan nan ya bata, wanda bata san sunansa ba. Sai dai tuni ta yi masa laƙabi da kuran tashe. Duk da azaba da take ciki, hakan bai hana ta sakin murmushi ba sanda ta tana da haɗuwarsu da mutumin. Tana ji a can ƙasa zuciyarta tana son ta sake ganin wannan fuskar tasa mai lulluɓe da hazan ƙura, wadda ta sanya ta dariya da nishaɗi da har ta mantar da ita da ƙubar da Inna Kyalle take mata. Washe gari bata aiki a Jidda ba, da kanta ta yi shiri ta nufi gidan gonar don ta ba wa majinyaciyar maganinta. Kyalle na fita a Jidda ta samu ta yi ƙoƙari ta tsinke daga turken da ta ɗaure ta. A gefen gidansa akwai wata mata malama da har matan aure tana karantarwa. Wasu lokutan idan Kyalle ta fita siddabarinta da bokancinta, gidan malama Hafsatu take zuwa domin ta taimaka mata da abinci. Yau ɗin ma hakan ce ta kasance da Ajidde. Malama Hafsa na aji tana ma matan aure karatu. Ajidde ta shigo daƙal-daƙal kamar za ta kifa. ‘Yan aji suna ganin Ajidde suka soma ƙoƙarin miƙewa, kowace tana neman hanyar guduwa. Dan an canfa Ajidde da farar ƙafa, duk inda ta je bala'i ne ke afkuwa. Ganin yadda suke gudu malama ta tsawata tana faɗin, "Shin ba yanzu muka gama karatu akan yadda da camfi ba? Camfi haramun ne a musulunci." Wata mata ta ɗaga hannu tana faɗin, "Malama, ina da tambaya." Malama ta jinjina kai ta ce, "Ina sauraron ki." "Amma malama, ai akwai kambun baka ko? Shin shi ba camfi ba ne?" Malama ta jinjina kai ta ce, "Ƙwarai, al'aina haƙƙun. Akwai kambun baka. Har a musulunci an yarda da akwai kambun baka. Ya kuma zo a suna cewa akwai kambun baka, har ma an ba mu addu'a da za mu riƙa yi domin neman tsari daga sharrin ido wanda ake cewa kambun baka. Ɗaura laya ko wani abu mai kama da hakan da sunan neman kariya daga sharrin ido haramun ne a musulunci. Yin hakan shirka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana nan a cikin Musnad Ahmad na 16969." Malama ta ɗan tsagaita kafin ta ci gaba da faɗin, wacce duk take neman kariya daga sharrin ido ko kambun baka, ga abin da za ta karanta. A'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'a ita ce ingantacciya da ta zo a sunna. Sannan za ki iya karantawa yaranki kowace safiya da yamma domin neman musu kariya daga sharrin ido da ma duk wani shaiɗan ko abin sharri. Babban darasin da nake so in nuna muku ku ɗauka a nan shine, wani baya taɓa saukar maka da bala'i sai idan Allah ya so ka da hakan. Haka wani baya taɓa kawo maka nasara sai idan Allah ya so ka da hakan. Kun fahimta? Gaba ɗaya suka amsa da na'am malama, mun gode. Malama ta jinjina kai tana faɗin, "Monita, ki buɗe shafin da muka ƙara jiya, a yi bitarsa, kafin na dawo sai in muku ƙari. Ku ɗan ara min lokaci na ji da Ajidde." Gaba ɗaya suka jinjina kai suna amsa mata. Malama ta jiyo ga Ajidde suka fice zuwa tsakar gida. Duk karatun kore shirka da aikata tauhidi da malama ta yi tsab Ajidde ta saurara. Gaba ɗaya sai jikinta ya sanyi, domin kuwa abin da Inna Kyalle ta ɗora ta akai kenan. Malama ta nufi kicin ta ɗauko ma Ajidde abinci ta bata ta ce ta zauna ta ci. Sai dai yau gaba ɗaya jikin Ajidde a sanyaye yake, babu sokancin da ta saba yi wa malama. Maimakon ta zauna ta ci abincin sai ta fice tana ta waige-waige tana kuma duban malama rungume da kwanon abincin. Da sauri-sauri ta fice, don kar Inna Kyalle ta dawo ta tadda bata nan. Malama ta bi ta da kallo cike da tausayi har ta fice. Allah ya gani rayuwar yarinya sosai take bata tausayi. Gaskiya ne malama, lallai rayuwa a Jidda abar tausayi ce. Wace uwa ce za ta yi wa ‘yarta irin wannan horon? Wace uwa ce ‘yarta za ta yi ta binta ta sa mata albarka amma ta ƙi?
Anya kuwa Kyalli mahaifiyar Ajidda ce? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.